Kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin na shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani, da ma tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da Vice Chairman na masu na Small Scale Dakata, wato Alhaji Shamsuddinu Aliyu, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka za mu so mu ji cikakken sunanka da ma matsayinka a ƙungiya da kuma sunan kamfani.
Eh, sunana Mustapha Shamsuddin Aliyu, Vice Chairman na Small Scale Dakata Industry Area. Kuma kamfaninmu da muke ɗan gabatar da kasuwanci da shi a cikin ƙananan masana'antun nan na Dakata, Sanasisa Plastic shine sunan kamfanin namu.
Aƙalla kamfani ya kai shekara nawa?
Eh, wannan kamfani aƙalla zai kai kusan kamar shekara 9 da fara kafa shi. Tun dai muna tafiya a hankali, muna nemo irin harkar sharar robobin nan haka, muna kawowa muna sayarwa kaɗan kaɗan, har Allah ya kai mu matsayin da muka fara yin crushing. Kuma da muka fara crushing har muka kai gaɓar da muka sai injection machine, muka fara buga robobi a hankali. Tun muna yin ƴan ƙanƙana irin su sofulas, su riki da shauransu, har muka koma muna yin biki, muna yin 11 liter, muna yin 7 liter, muna yin 18 liter da 15 liter, har muka zo muna ƴan manyan robobi haka na wanka da shauransu. To akan haka dai muke tafiya a hankali a hankali.
To, ranka ya daɗe, aƙalla mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Eh, yanzu dai gaskiya muna da ma'aikata almost aƙalla kusan mutum ya kai 50 da kusan shida wanda muke tafiya da su a cikin wannan kamfani a yanzu. Kuma
Daga fara wannan kasuwanci zuwa yanzu, wane ci gaba da nasarori ka samu?
To, gaskiyar magana an samu ci gaba bakin gwargwado. Ci gaban ma ne yasa aka faro tun daga matakin ƙanana ake tafiya a hankali a hankali, har kuma aka kai matsayin wanda ke ƙaramar roba ya koma yana yin 11 liter, 7 liter, 18 liter, 15 duka da shauransu. Kuma ka fara abu ne daga inji ɗaya, biyu, uku, kana ta tafiya kana ƙara. To kaga in ba ci gaba ba za a yi haka ba. In ma banda ƙalubale da muke ɗan fuskanta na yanayi na al'amura na wuta da muke tattare da ita, wanda muke samun tsadar farashin wuta mu a nan arewa, wanda saɓanin 'yan kudu. Kuma musamman ita harkar plastic na roba, za ka ga mutum saboda sauƙin wuta da kudu suke samu a sama da mu, za su ɗauko kayansu daga can su kawo nan kuma su fi mu farashi mai sauƙi. Saboda dalili kawa, mu nan muna shan wuta 200 da wani abu, su kuma can suna sayan wuta 100 da wani abu. Ka gani? To har yanzu bincike muke ta yi a hankali a hankali, amma Allah bai sa mun gano bakin zaren ba. Muna ta 'yan rubuce-rubuce, muna danganta abubuwan matsalolin ga ofishinmu na headquarter mu ta ofishin DG Kasmida da shauransu, shugaban masana'antu gaba ɗaya na jihar Kano. Muna ta ƙoƙarin yanda muke kai koke-kokenmu wurare daban-daban. To har yanzu dai ba mu gano bakin zaren yanda za a harhaɗa mana shugabannin arewa ba su tsaya su dibi ƙananun masana'antu da suke jihar Kano da kuma sauran aza jihohi kaɗan-kaɗan da suke ɗan mammotsawa, yanda za su taimaka mana akan a samu sauƙin wutar nan. Saboda wannan sauƙin wutar, mu kamfanin da yake ba mu hasken wutar lantarki na KEDCO gaba ɗaya a lissafin da muke yi a yanzu shine mafi ƙarfi a nan arewa, kuma shine mafi ƙarfin farashi na wuta sama da yanda ake sayar da wuta a kudu. To amma dai ba mu gaza ba dai, muna nan muna ta bincike akan yanda za mu samu sauƙin. Kuma babban taimakon da Allah ya mana, gwamnatin nan da Allah ya kawo tana iya bakin ƙoƙarinta na yanda za ta samo mana wutar lantarki, tunda duk gwamnatocin da suka shuɗe baya ba mu samu gwamnatin ba ta taimake mu irin wannan gwamnati ta Abba Gida Gida. Sun taimake mu 100% akan wutar lantarki, tunda akwai wutar da suka gyara aka kawo ta yanzu haka already tana nan. Kawai addu'ar da muke yi, Allah ka taimake mu, gwamna hankalin shi ya ƙara karkatowa kan ƙananun masana'antu domin ya ƙara duba mu da idon rahama. Wannan wuta da suka kawo mana a ƙara mata ƙarfi, domin taransomin da muke tunanin za a ɗora mata aƙalla kusan 100 a yanzu, to ya kasance cewar duk lodin da ke gare mu a nan su masu ɗinmu na Dakata an ɗora mata shi, saboda akwai bambancin farashi tsakaninsu da KEDCO da wannan wuta ta jihar Kano.
Tunda yanzu ita unit ɗinta muna samu aƙalla ita ma ɗin ɗari kusan aƙalla da 70 zuwa 60 da wani abu zuwa 80. Wato bambancin ₦50 ko ₦50 da wani abu ko 60, idan ka buga ka sha wuta a wata, aƙalla kan wani kamfanin zai iya sha ma unit 80,000, wani zai sha unit 70,000, wani 40,000, wani unit 30,000 da wani abu. To in ka buga wannan ₦50 50 ɗin so adadin wannan unit ɗin 80,000 ko 90,000 ko 100,000 da wani abu, to wannan sauƙin unit ɗin da ka samu za ka iya sallaman ma'aikacinka aƙalla kusan 50 ko 40 ko 30 da wannan rarar lissafin da ka samu. To shi yasa muke addu'a Allah ya ƙara sauyo mana da hankalin mai girma gwamna, ya ƙara duba ƙananun masana'antun da idon rahama, irin ƙoƙarin da aka yi mana yanzu a ruɓanya mana ƙoƙarin a linka don mu samu ci gaba sosai mai kyau yadda ya kamata a cikin masana'antun.
A ƙarshe mun dawo ɓarin kamfani, kamar yadda kuke fara plastic, za mu zo mu ji nau'in kayayyakin da kuka fi gudanarwa.
Eh, gaskiya nau'in kayayyakin da muke magana yanzu akai, kamar duk abin da na lissafa miki da muke tafiya da su, surplus, biki, 7 liter, 11 liter, 18 liter, duka wannan kayayyaki kowanne muna yin sa. Sai dai al'amari na kasuwa zaka ce a cikinsu akwai wanda ya fi tafiya, akwai wanda kuma yake tafiya a hankali. To ba za ka rasa wannan a tsakani ba, don komai saboda kowanne da kasuwar shi, yanayin lokacinta da kuma wani yanayin lokacin shi ma in ya zo za a ci gaba da kasuwa. Wani kayan kuma in kai sai dai ka ajiye ka jira lokacin da kasuwar shi take tafe, in ya zo kuma a ci gaba da tafiya.
In na fahimta, kasuwancin season season ne, akwai season ɗin da aka To ya yanayin quality na kayan ku in ka haɗa da sauran kamfanonuwa?
Yawwa, season season ne. Eh, kin san wannan shi quality na kaya kwastomomi ma suna rarrabewa. Amma da yake gram ne, kowa shi yake aunawa, kuma in ma baka sa kayan ka yayi quality ba, ita kasuwa yanzu da kowa a waye yake kasuwancin shi yanzu, su da kansu da sun jinjina sun ji irin yanayin gram ɗin da ka auna ka sa kayanka, in ma baka yi shi yadda ya kamata ba, ba za a abun nan ba. Kuma mu ma a tsarin mu na ƙungiya akwai wakilai da ke gare mu wanda muka yi management da shugabanci da komai. Yawwa, wanda suke zagayawa suna diba qualityn mutum abin da yayi. Idan qualityn muka gama zai iya ba kasuwar matsala gaba ɗaya, muna tsaida kamfanin mutum har sai an tabbatar qualityn shi ya tafi daidai sannan mu ci gaba da tafiya. Amma muna iya bakin ƙoƙarin mu a ƙungiyance yadda muke kula da tsarin qualityn mu'amalolin plastic yadda ya kamata.
Ta fannin kwastomomi, iya nan jihar Kano kuke dealing da kwastoma?
A'a, ba iya jihar Kano ba ne ba.
Ya abin yake?
Akasarin kayan mu da ke fita gaskiya jihohi da yawa har ma wajen ƙasar nan ana fita da shi. Don gaskiya kusan kasuwancin da ma ake mana na waje, na wajen ƙasar nan, in ma ka ce kamar Nijar, Kamaru, Chadi, Mali, Sudan, duk wannan ƙasashen ba inda basa siyan kayan mu, har Ghana. Da ana siyan kayan mu daga nan ana tafiya da shi. Kusan ma wani fannin ƙasashen waje ma su ne ƙarfin kasuwancin namu.
To ranka dai, za mu so mu ji lambar wayarka da address, wala Allah wani zai ga shirin nan a nan gida Najeriya ko waje ya sha'awar mu'amala da ku.
Eh, lambar wayar mu akwai 080 35 27 64 88, sai kuma lamba ta biyu 080 25 82 15 39. Su ne lambobin da muke amfani da su.
Cikakken address.
Eh, Dakata Small Scale Industry Area, layin makarantar Ta'alim.
Mun gode.
Kan kwana gidan EU.
Mun gode.
Shine address ɗin mu cikakke.
Mun gode.
To madalla.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Vice Chairman na masu hada-hadar small.